Gidan gwamnan jihar Kano, na ga bidiyon ka wanda kake cewa Sarkin Gaya, mai girma Sarkin Gaya dan uwanka ne, sannan mai girma Wazirin Gaya da sauran hakimin da suke gaban ka tare ka gansu tare da mahaifinka. To amma mai girma gwamnan jihar Kano, wannan alakar ba ta sa ka fasa yi musu abin da ka yi musu ba. Sannan ma na ga bidiyon ka kana cewa baka ga court order ba, amma kuma cikin ikon Allah sai ga kana cewa ka ga court order, wani alkali ya ba da court order, baya kasa, yana ma America. Wannan ita ke nuna ka ganta. Mai girma gwamna, ka dawo kana cewa kai Sunusi ba sabon sarki ba ne, amma kuma kana cewa ga sabon appointment letter ka bashi, har shi Sunusi yana cewa wancan tana Kwankwaso ya bashi appointment letter, yau ma kai ma ga ka bashi. Wannan mai take nuna? Mai girma gwamna, karfa kalmar da mutane suke cewa lana ta tabbata.
An fara kallon Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda yake tufka da warwara tun bayan da aka fara maida mashi raddi daidai da abin da yake yi. Wasu dai na ganin cewa shi kanshi wato Abba Kabir Yusuf ɗin yana yin tufka da warwara, inda zai ce ba a yi abu ba, kuma daga baya shi da kanshi zai buɗe baki ya ce kuma an yi abun. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da aka ci gaba da cece-kuce a kan sauke Sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa an saɓa dokoki wajejen sauke Aminu Ado Bayero. Sai dai kuma dama tuni ake kallon cewa masarautar Kano za ta iya komawa duk jam'iyyar da ta samu nasara, to ita ce za ta naɗa wato wanda take buƙata ko kuma take ra'ayi a matsayin sarkin Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma ya sauya zani musamman ma a jihar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa ya kamata a kawo ƙarshensa, musamman ma abin da ake duba da cewa ba zai yiwu ba a ce duk lokacin da ake maganar sabon gwamna to kuma sai an yi maganar sabon sarki. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake fuskanta. Sai dai ana ganin cewa abu ne da kamar wahala, domin kuwa har yanzu ba a samo wanda zai kawo ƙarshen wannan rikici da ke tsakanin ɓangarorin biyu ba. A tsakanin dai jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ne ake ta samun wannan dabaru na matsaloli, inda ake ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen wa'innan matsaloli. Sai dai wasu na alaƙanta wannan rikici a tsakanin ɓangarori biyu, wato ɓangaren Abdullahi Umar Ganduje da shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa ake kallon cewa duk wannan rikici da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu ne suke rigima, saboda haka in an yi maganar gwamna to ba shi ba ne ake rigima da shi, kamar yadda wasu ke bayani. Sai dai kuma ana ganin cewa wannan dai rikici ba lallai ba ne a ce dan yanzu ya ƙare, duba da irin yadda abun kullum yake ƙara ƙaruwa. Sai dai wasu na fatan a kawo ƙarshen wannan matsalar da take faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai kuma har yanzu haƙa ta gaza cimma ruwa, domin kuwa har yanzu ba a samu wanda zai kawo ƙarshen wannan rikici da ke tsakanin ɓangarorin biyu na jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ba.